Yau oga, muna kusa da wajen.
Okay.
Amma kuma data ce take ta tsayawa wallahi.
Data kuma?
Eh. Oga, ga wayar. Amma oga, wannan wata kalar data ce naga ta yi sauri haka?
Dan crypto ne kai ko kuma mai kamfani ko kuma kawai hawa kake social media kai kallo kaga abubuwan da suka shafi addini da kuma rayuwar yau da kullum? Daga kan ma'aikata har jama'ar gari, ku gwada amfani da Aljazeera Data domin za ku gode min.
Ina masu buƙatar API documentation, ina waɗanda suka je siyan kati ta bankin su kuma suka siya da yawa ba farashin da suke buƙata ba, ina masu buƙatar biyar cables wire ɗinsu kama daga GoTV, DSTV da dai sauransu, ga dama ta musamman. Aljazeera Data mu ne lamba ɗaya, muka ƙware. Ina masu harkar MoMo, masu sai da airtime na kati, muna iya san katin ku.
Aljazeera Data ta bambanta da sauran datoci na MB 15.
Aljazeera Data.
Number one data in Nigeria.
Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka, za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Muna amfani da wannan dama wajen sanar da al'ummar birnin Maiduguri cewa mun buɗe sabon ofis a nan Baga Road, opposite Taj Bank. Sai kuma ofis ɗinmu da ke birnin Ngaoundéré na ƙasar Kamaru, shi ma mun sake buɗe shi. Sannan mun samar muku da ofis a birnin Kwatano na ƙasar Benin. Sai kuma ofis ɗinmu da ke birnin Injamena, inda shi ma muka sake buɗe shi. Muna nan muna ci gaba da ayyuka a waɗannan sabbin ofisoshin da muka lissafa. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam, masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren hada tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah Subhanahu wa ta'ala.
BBK Data.
Yes, BBK Data.
BBK Data.
La BBK Data.
Da.
Zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawwamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas, sai godiya.
Soye, soye ya shige mini zuciya. Soye, soye ki sa kwalla a idaniya. Soye, soye ya shige mini zuciya. Soye, soye ki sa kwalla a idaniya. Soye, soye ya shige mini zuciya. A kyakkyawan tubali wanda baya rushewa.
Mu shiga mana.
Koma. Koma mu je, zo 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 zo.
Ka ce kana son ka faɗa min wani abu.
Ni ce. Hairana ka Imran, baka gane ni ba.
Madani? Madani?
Har ba ni da ke ne ba a cirin zuciya ba. Zuciya ce ke tafasa a yau na zamo mai rauni. Har raba ni da zaɓin raina guda wayo wani. Ba a san raina ba, ba san laifin da na yi ba wani. Gashi ƙauna da santa.
Amdad ya tabbata Hairana da Imran suna garin nan, ba su ba gari ba.
Kun yi tracking wayan ne?
Mun da bibiye su. Ita Zainab tana waya da Hairana. Sai muka bibi wayar ta su, muka je gurin da ake wayar da ita. Muna zuwa sai muka yi rashin sa'a, sai wayar babu Hairana. So kaga Zainab din ita ce ta ankarar da ita akan cewa muna bibiyar su. To amma sai na sa aka kama Zainab din. Dole kaga ta san komai.
Gaskiya ne.
To.
To ya yi kyau ku ci gaba da, ko in ce a ci gaba da ajiye ta har sai ta yi bayani, tunda dai ta san abin da ake ciki, to ita za ta bayyana gaskiya nan gaba.
Sosai.
Har raba ni da ke ne ba a cirin zuciya ba.
Yanzu abin da nake so in sani. Wai ya ake ciki da labarin yarinyar nan ne? An ganta?
Ina, ana dai can ana ta bincike.
Wayannan kuma ina za su je da tsakar rana haka? Sun san kuma lokacin da gama abinci ne. Saboda tsabar rahin mutunci, ita gata inda ka san ita ba wada ba, ita ba doguwa ba. Shi kuma ƙiba ai da ya fi haka tsawo, ƙibarsa ce ta daɗa takure shi ya ƙasa. Wurin ta yi kai je musu surutun nan nasa.
Ai, dala malam, dala rufe mutane ƙofa da Allah.
Na gaya miki da a kafa kuma za mu fita? Ko ita ce hanyar fita gate ɗin da ake buɗe?
Gulma ne da munafurci.
A can na kun yi wajen mota ne shi yasa.
Gulma da munafurci, ka san in bai ba ba zai ji daɗi ba, ajali ne ai. A kokon rasa gulma yake.
Ai wannan mai gadin kimana in kina neman.
Ya wani ɗaura zani uwa in yamurin da ya tsallako daga gidan wuta.
Ganin zuban kamar sa gaskiya.
Mutsiyaci, su kama guri ka zauna. Yawwa. In Allah ya yarda ba za a ganta ba. Masifa da bala'i da hau sai ya hauta.
Ta yi ta tafiya, ta yi ta tafiya, ta yi tafiya daga can ta can. Har abadan abadina kar a ganta.
Amin. Ai ni kin san duk abin da kike so ina tare da ke. Kuma wannan maganar insha Allah haka ne zai faru.
Yawwa, abin da sa ka ga nake maka wannan maganar. Ina son na tabbatar maka kuma na gaya maka idan ka idan Hairana ka tabbatar ka kawo da ita daga
A wannan har sai kin gaya min? Har sai kin gaya min? Ai idan har zan iya yin tozali da Hairana. Kisan ne ban san wani iri zan ba. Ki sha kuruminki. Kin san ban daga maganar ki. Kuma duk abin da kika sani kawai dole ne ma sai yayi. Eh.
Ai bombin za a yi. Bombin ai yaga yaga da naman ta.
Ai ko ma menene sai an yi. Eh, ko ma menene. Na mai mana ikon Allah.
A wannan haka yake.
Haba. Ɗago kafa, ɗago kafa, ɗago kafa, ɗago kafa.
Ai ni labarin ne yake ban daɗi.
Fatima, ya aka yi? Na ga kina ta haɗa rai kina ɓaɓɓata rai. Me ya faru?
Umma to ba ya tafi ba.
To dan shi ne ya tafi shi ne kike ɓata rai?
Mama ita ɗin ko?
A rufe min baki. Rufe min baki. Magaji, kalle ni. Tashi ka kama
To ba da. Sai an jima ko?
Ki bana jin kira ko an yi kuda za a banda ko duka zan yi zan jura gwagwar.
Kawai sai ta tafi ta bar gidanmu, duk irin halaccin da mahaifinmu ya mata, saboda daƙiƙiya ce ita, kawai ta tafi ba wanda ya san inda take. To me ma amfanin zan riƙa wani, ban ma san me yasa nake damuwa da ita ba, ta je tanti harkar ta, kar ta ma ƙara dawowa. Kawai dai abu guda da na sa a raina shine dan ranar da na tabbatar na kama su ita da Imran tare suka gudu sai na kashe su. Shine hukuncin da kawai zan.
Ka daina furta wannan kalmar daga bakinka. Babu batun kisa a cikin wannan abu. Na tabbata tun da kake tunaninta a zuciyarka, to so ne ya ja haka. Ba komai ba.
Wai wa nake so?
Hairana mana.
Ni ba wani santa nake ba, santa nake ba. Ba yacce za in so mutum yadda ta yi mana butulci muka yi mata halacci saboda jakunta har ta zo ta bi wani har su tafi su bar gidanmu. Duk irin tarbiyyar da aka ba ta har ta bi wani su tafi. Ba ta soyayya.
Na tabbata akwai dalilin da ya sa ta yi haka, saboda ba za ta iya tafiya ta bar mahaifanku ba, saboda yacce take mutunta mahaifanka.
Ba ta mutunta mahaifina, ba ta mutunta kowa. Ba daƙiƙiya ce. Ta tafi ta gudu ta bar gida mace, ta bi wani su tafi su gudu, kuma ka ce wai tana ina son ta, ni ba na son ta.
Ka bi komai a sani.
Na ji, tashi ka tafi.
Shikenan, ka dai ƙara tunani akan.
Ina ba zai yiwu ba wallahi Alhaji. Yarinyar nan ya zama dole ta yi mana biyayya, ya zama dole mu tankwara ta ta yi mana abin da muke so. In ku ba haka ba muna ji muna gani za ta bare da mu wallahi.
Kina fa gani fa tun kafin a yi nisa muna faɗa tana faɗa. Idan har yarinyar nan ba mu yi yadda za mu yi mu tankwara ta ba, ina gaya miki sai mun zo muna hara hannu a ka muna cewa ya laita ni.
Ina Allah ya kiyaye, ba mu ga haka ba wallahi. Ina kuma zaki?
Zan je cikin gida ne.
Me zaki je ki a cikin gidan? Allah tafki ba mutane wuri. Buguzun buguzun.
Inna lillahi wa
Wallahi yaya, tun da ta tafi wallahi wayan baya tafiya.
Shin rana ta bar gida ne saboda ba dama ba ta taɓa suna ba, ko kuma ta bar gida ne saboda irin abubuwan da nake yi mata? Kai, amma idan har tafiya za ta yi, to me yasa ba za ta kalli halaccin da mahaifina ya yi mata ba? Indai har tana son mahaifina, ko ma mene mata ya kamata a ce ta jure, tunda babu wani abu da yake dawwama. Me yasa za ta yi haka? Me yasa nake damuwa da ita? Ba fa na san ta da, me yasa yanzu nake damuwa da ita? Ko dai san da take wa Imran ɗin ne yasa ta bar gida? Tunda iya abin da na yi na tabbatar da cewa kamar tana son Imrana. To me abin so a wajen wannan? Me yasa za ta yi haka?
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na mai shagon nan?
Ga nan.
Sunana ASC Abdul.
Hello, amma lafiya?
Ka san wannan?
Assalamu alaikum. Da Allah ina sa dan samu caji. Ni ce wadda na kawo caji.
Ina kika shiga ne kwana da kwanaki sheken waya ki ake kullum?
Ni ƙwarai na san ta, kwanakin baya ta kawo min caji. Ta yi kwana 3 ta zo ta karɓe ta daga bisani. Da ta kama caji na ta yi.
Wani daga asibitin baya ta fito. Ni nan baya ta kawo min caji kuma.
Ok, asibitin baya nan?
Ni nan baya ba.
Nan ta koma?
Eh.
Na gode.
Sai an jima.
Eh, har yanzu bai amsa ba kenan. Ko kuma bai faɗi inda yake ba ko? Shikenan, ku ci gaba da ajiye shi. Eh, sai ya yi bayani.
Asibiti kuma? Me take a asibiti har tsawon wannan lokacin? Ka kuma tabbata da abin da kake faɗe? Kana ji?
Sunana ASP Abdul.
Ok. Yalla bai, lafiya, me faru?
Ka san wannan? Na san ma ka gane ta.
Eh, na san ta. Kwanakin baya ta yi jinyar mijinta a asibitin nan. Eh, mijinta ne.
Wane ne mijin nata?
Eh, tabbas mijinta ne. Mijinta ne.
To me ya same shi?
Eh, ya haɗu da haɗarin mota ne har ya bugu a kansa. Hakan ya yi sanadin ya yi losing memory, ya manta komai a kwakwalwarsa. Me ya faru kuke neman ta?
Kanwa ce gurin abokina. Yanzu tana ina?
Ƙanwar abokinka kuma? Ta ce mana ita 'yar Maiduguri ne. Danginsu kaf sun mutu, ba ta da kowa. Ita da mijinta ne kawai suka sha.
Kaga likita, yanzu kawai manta da wannan zancen. Kawai yanzu ka faɗa mana yanzu tana ina?
Wallahi ban san inda take ba, amma shi mijin nata na san inda yake. Sai dai ya manta komai a rayuwarsa.
Kamar ya baka san inda take ba?
Wallahi ban san inda take ba. A ranar da za a sallame su daga asibitin nan, tun safe da ta fita har yau bata dawo ba. Na yi mamakin yadda ta damu da mijinta ya farka, kuma bayan ya farka ta tafi ta bar shi. Wanda ya buge shi da mota ne, sakamakon ganin abin da ya faru na guduwa da ta da ta bar shi, ya ɗauke shi ya mai da shi gidansa. Sai dai ya bani katinsa ya ce duk ran da ta dawo na bata ta je gidan ta same su.
Fine, yanzu ina katin yake?
Hello? Alamin, kana ina?
Kwanaki baya ta yi mijinta a asibitin nan. Eh, mijinta ne. Eh, tabbas mijinta ne. Mijinta ne.
Kenan Hairana ta yi aure. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace iriyar kaddara ce ta same ni? Ma me yasa za ta yi haka? Na sani laifina ne, ban bi da ita yadda ya dace ba, amma ya kamata ta biya halaccin da iyayena suka yi mata. Me yasa za ki tafi ki aure wani ba ni ba? Ina Hairana ta tafi? Laifina ne, amma abin da ta yi ai yayi hauka da yawa.
A Hajiya, zan so a ce kin haƙura da wannan maganar abincin. Ina ga da ya fi ko?
Haba bawan Allah. Kullum aka kawo abinci sai ku ce wai a mayar.
A da kin san mu aikinmu ba akan haka muke magana ba, gaskiya da baki bata kan ki lokaci ba. Wanda wani irin yare zan miki bayani cewar wannan kes ɗin ba kes ne wanda za a kawo abinci a shigar da mutum a ba fa fati ake ko biki ko wani abu ba. Ina so in sanar da ke cewar wanda ya kawo kes ɗin nan ya ba da dama mu ringa ba shi abinci. Ko da wani yare zan miki bayani ki fahimta, Hajiya?
To na ji, duk da haka dai ku taimaka ku banni ko na ƙanƙanin lokaci ne in gan shi mana.
A ban san da wanne yare zan yi amfani in fahimtar da ke abin da nake gaya miki ba kan aiki. Barka da zuwa.
Yawa sanu ya aiki.
Alhaji, dan Allah ka taimaka kai haƙuri. Dan Allah. Dan Allah ka taimaka.
A Alhaji.
Ito ya gajiya.
Ka samu shigowa kenan.
Wallahi na shigo, ya aiki.
To san da can.
Kace wannan mutumin ya yi wani bayani kuwa?
Da alamun fa bai san komai akan lamarin nan ba.
Ka ga nan ne gidan.
Ya. Shiga za ka yi aito, me kake jira? Shiga ka duba.
Bari na shiga duba su.
Yawwa. Ya aka yi?
Wallahi an yi rashin sa'a, ba sa nan.
Ba sa nan kamar ya ba sa nan?
Ba sa nan.
Ba sa nan ko kuma sun fita wani gu za su dawo?
Eh, sun fita, amma an ce zuwa sallar magariba su dawo.
Ah, mu tsaya kusa da unguwar, magariba tana yi mu dawo.
Ok, haka ma yana da kyau.
Mu je.
Magaji, kai ma da naka. Wallahi tallahi kai ma da laifinka. Duk abin da aka maka a cikin gidan nan kai ka jawo. Ai ni ma kana ganin irin abubuwan da Alhaji yake min, kuma ba don kowa yake min ba, saboda kai ake min shi.
Yanzu saboda Allah, saboda Allah mama, sai in ki bayyana abin da yake cikin zuciyata? Yanzu idan ban bayyana abin da yake, in zauna a mutu kenan? Damuwa ta ci ƙarfin zuciyata? Haba.
Ba zancen ka mutu ba ne ba. Ba zancen ka mutu ba ne. Magaji, ka ga matsayin da kake a cikin gidan nan? Duk gani ake ana ɗaukar ka ba mutumin kirki ba ne ba kai. Kuma kai in ina nuna maka baka ganewa, in ban da abinka, me za ka yi da wannan mara kunyar yarinyar? Hmm?
Ai.
Magaji.
Na mama.
Kaga dai yadda muke da mahaifiyar yarinyar nan ko?
Ai ƙwarai.
Kaga dai aminiya ta ce ko?
Kud da kud.
To bari in gaya maka, da ita da mahaifinta da mahaifiyar tata gaba ɗayansu ba mutanen kirki ba ne ba. Magaji, ba na son haɗa zuri'a da su. Ba na so. Magaji, duk 'ya'yan da suke cikin garin nan ka rasa yadda za ka gani ka ce kana so ka aura, ka nace ka ce dole sai ita?
Momsi.
Na'am.
Ai duk ɗa mai neman albarka yana da kyau ya bi iyayensa.
Haka ne.
Kuma bin iyaye shi zai sa ka ga haske a cikin rayuwarka ko?
Kwarai kuwa.
To alhamdulillah. Tunda dai al'amarin ya zama na haka, to ni ba zan bijire umarninki ba.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
A'a, ba zan bijire umarninki ba.
Allah ya maka albarka.
Amin mama.
Allah ya maka albarka. Ka samo yarinya daidai da kai wacce ta dace da kai, wacce za ka iya ce mata i bari ku zauna lafiya.
Amin mama. Ai na samu.
Ka samu?
Wallahi na samu.
Wace ce kuma?
Fatima.
Wace Fatima?
Fatima dai. Ai a haɗa ni da ita kawai kin ga dama ta fi Zara komai yanayin tafiya kai.
Wai kai magaji. Ba ka iya ɗauko daidai da kai sai dai ka dinga ɗauko wa'inda yanzu magaji wannan yarinyar da sai ta saba ka a baya ta goya ka.
Fatima? Mama kuma dai a duba lamarin nan, a duba lamarin mun dace wallahi. Ta yi kawai a ban mun ita kawai a manta da waccan ɗin. Na fahimce ki.
Ka fahimce ni ko?
Zan sa a saki mai gidanki yanzu. Kuma ba na yi haka bane dan wani kiyayya ko wani abu bayan da zan yi.
A'a ba.
Saboda da mahaifi ne.
Ba komai wallahi. Na san ko da shi nawa mijin ne yake a matsayin inda kake yanzu. Wallahi na san zai iya yin abin da yafi haka ma ba matsala ba ce. Kuma ni uwa ce kar ka manta. Ko ni aka yi ma 'yata haka a ce 'ya na neme ta ana satin ɗaurin aurenta dole ne ba zan ji daɗi ba. Wallahi babu komai.
Allah ya kiyaye.
Na gode. Na gode.
Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ɗaukaka cibiyarmu na magani ta Kashful Alil. Mun samu nasarori da lambobin yabo daga ƙungiyoyin magunguna daban-daban a sassa na duniya. Muna haɗa magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin magunguna na addinin Musulunci da ma ilimin tsirrai da itatuwa na habal. A cikin shekaru 5, cibiyarmu ta Kashful Alil mun samu nasarar bada magunguna ga mutum 98,000. Muna bibiyar waɗanda suka karɓi magani a wajenmu da ƙididdiga da lissafi. Masu ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki, cutar zamani, mutum 455 sun warke a ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil. Masu aikata istimna'i waɗanda ya haifar musu da matsaloli da cututtuka daban-daban, mutum 11,500 sun samu waraka daga cututtukan. Masu fama da cutar sanyi wanda ya hana su haihuwa tare da ɗauke musu sha'awa, sanyi na infection, syphilis, genital herpes, gonorrhea, mutum 11,000 waɗanda suka karɓi magani kuma suka warke daga wannan cutar. Masu ɗauke da cutar olsa ta ciki, olsa ta ƙirji, olsa ta gadon baya, mutum 2,500 sun samu lafiya daga wannan cutar. Masu fama da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu, mutum 2,500 sun karɓi magani a ƙarƙashin cibiyarmu kuma Allah ya warware musu wannan matsalar. Magidanta masu fama da matsala wajen auratayya, mun samu damar tattaunawa da mutum aƙalla 500 kuma dukkaninsu sun samu dacewa wajen samun inganci ɓangaren auratayyarsu. Muna ba da magani akan kowace irin matsala. Muna da rassa a ƙasashe daban-daban, a ƙasar Najeriya da ma ƙasar Nijar, ƙasar Chadi, ƙasar Saudiya da Libya har ma da ƙasar Kamaru. Muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Abba, ka yin wannan abun mana kana ganin ya ƙare.
Wallahi ban san me yasa application ɗin ne yake min haka ba.
Ba kai ba sai ce ka daina amfani da wannan app ɗin ka daina amfani da shi.
Da Allah kun dame ni. Ku bari idan yayanku ya zo sai ya gaya muku wani application ya kamata ku yi amfani da shi.
Bilal Sada Soft.
Bilal Sada Soft?
Tabbas application ɗin Bilal Sada Soft shine application ɗin da ya kowane application a faɗin Najeriya wanda zaka sai data da shi, data card da kuma recharge card da dai sauransu.
Ina fatan baya cikin waɗannan kamfanin da in ka tura musu kuɗi ba sa gani.
Sam baya ɗaya daga cikinsu, domin kuwa da shi nake amfani. Bilal Sada Soft shi ne application ɗin da za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya biya maka buƙata. Za ka saka kuɗinka ka siya data ka yi abin da kake so cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da ɓata lokaci ba.
To idan datan ka ya ƙare kuma kana so ka sa wani datan fa?
Nesa ta zo kusa.
Domin ko a cikin application ɗin Bilal Sada Sub akwai abin da ake ce ma USSD code wanda zai baka dama ka sai data ba tare da ka yi amfani da application ɗinka ba.
Kana so ka ce min za ka iya sayan data kenan ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba?
Sosai ma kuwa.
To menene code ɗin?
Idan ka danna *347*15# zai baka dama ka sai data a cikin application ɗin Bilal Sada Sub ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba, ko da ko baka da data a wayarka. Hakan na nufin mai ƙaramin waya ma zai iya sayan data a cikin application ɗin Bilal Sada Sub.
Kaga ya dawo.
Bilal Sada Sub kenan.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake yi. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai ɓata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska sai na sa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata wajen masallacin Jima'a Sabo, daidai gidan Fiya Wutan Zinda. Da ka zo nan ka kira lambar mu ko ka tamba da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa, sai ka je inda hanya ta raba huɗu, za ga akwai rumfa ta kara wurin, sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
Oyo cikina. Cikina.
Cikinka kuma?
Mutuwa zan yi.
Za a ɗauko ma magani kai. Sannu. Tashi ka sha kaji.
Ni kaɗan ɗago.
Taso. Sannu. Ka sha mana. Ka sha dai, zai kulle ma ciki sosai. Sannu. Sannu kaji.
Aisha, idan na dubi yaron na Abubakar, hankalina yana tashi. Wani lokacin ina rasa tunanina. Yaron da nake sa ran shi zai gaje ni, shi zai kula da dukiyata. Amma Ko kaɗan. Na rasa menene tunanin yaron nan. Na rasa su waye ma suke zuga shi. Amma in na kalli ƙanwarsa, ita kaɗai take share min hawaye. In ji daɗi a zuciyata, in ce Allah na gode ma. Ko da na rasu, za ta iya kula da dukiyata, ta kula da ku. Amma ba zan iya alfahari da shi ba. Ba dan abin nan ba. Da billahi la ilaha illa
Alhaji, tsinuwa bai kama ka ba. Shi kullum a duniya yaro fatan shirya na gari ake mai, kuma addu'a ita ce makamin shari'a. Amma tsinuwa bai kama ka ba, ai in ya lalace ka ƙara shiga uku kenan.
Aisha, ce
Kuma ba dabarar ka bace ta sa ya zama haka. Ita Samira da take mai kirki, Allah tsoron ka yake ji ya sa ta zama haka? Ko shi rashin tsoron Allah ka ne sa Abubakar ya zama haka? Dukansu ka yi musu addu'a. Allah ya daɗa shirya su, kuma insha Allah wataran zai zama na gari ai.
Haba Aisha. Yadda mutane suke ganin girma na da mutunci na daraja ta. Abubakar, kai ne shan giya, kai ne shan ƙwaya, kai ne shan wiwi, yau kai ne rigima da wancan. Jibi duk ran da na fita, in ba a tare ne an kawo min ƙararsa ba, a kawo min sau uku sau huɗu.
Alhaji, su waɗanda suke kawo ƙaran kana tunanin ba su da lalatattun 'ya'yan da suka ba Abubakar? Kai ka sake har ake kawo maka ƙara, ana gaya maka abin da yake yi. Duk da ana kawo ƙara haka zaka dinga mai addu'a tun daga jikinka ya fito, babu yadda zaka yi, kuma baka isa ka tsallake ƙaddararka ba. Shine ƙaddararka a rayuwa, dole ka rungume ta hannu bibbiyu.
Allah ya sauke.
Amin.
Kin je kin duba Ibrahim kuwa?
Eh, na je na duba shi, jikin da sauƙi.
Ya labarin matarsa kuwa?
Wannan mata ina ganin guduwar ta ta yi, kuma ina tunanin kamar shirya gidoka ta ta yi don ta wahalar da mu. Tunda da tana da cikakken imani, mutumin da ba shi da lafiya ko baka san shi ba za ka tausaya mai. Ta gudu ta tafi. To Allah shi ya san karatun kurma, ita ta san abin da take nufi da mu. Amma Allah ya fitar da mu daga wannan tarko.
Allah ya kyauta.
Amin ya rabbi.
Ya jikin naka?
Na sauƙi.
Sannu? Samu kai bacci kaji. Kaga dare yayi, da safe sai mu je asibiti.
To. Ya cikina.
Sannu.
Allah sarki.
Ni babban abin da ya bani mamaki da Alhaji Bashir, wannan abu ko gaske ne ko ba gaske ba ne, ɗana kake zargin ya maka. To me hujjar da ni za a kira ni da shekaruna da mutuncina bayan ka sha faɗa wa mutane cewa na zauna da kai, na riƙe amana, ban taɓa ma laifi ba? Kuma yanzu abu ya faru ka burkiɗe ka rufe ido. A min dabara kawai a sallama kurin sai dai a ɗaukin a kai ni gaban 'yan sanda. Kuma in je in kwana uku waje ga ƙazanta tare da mutane da kallon su kasan 'yan iska ne kawai. 'Yancin addini ma babu tun da wurin ɗoyi yake. Wannan shine abin da ya fita min da hankali.
To, abin da Alhaji Bashir ya yi gaskiya dai akwai ban mamaki, domin abin da ya yi bai kyauta ba. Sakamakon sanin halin kaɗin da ya yi, bai kamata ya yi haka ba. Amma fa malam, idan muka dawo kan magana ta gaskiya, duk fa iyaye, ko kai ne ko ni ne, abu ya faru irin wannan da namu, gaskiya za mu iya yin hukunci.
To hukunci in ya faru, Allah ai baya zalunci. Wanda ya yi laifi shi ake hukunta ba ubansa ba. Me dalilin da ni za a hukunta na min wulaƙanci?
To sai ka ɗauki ƙaddara.
To ai shi kenan, tunda ƙaddara ce shi ma ya jira tasa. Ai kana ganin ƙaddarar wani ne baka san taka ya take ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka sai ya jira Allah shi kuma.
To Yanzu dai ka yi haƙuri ka taimaka ka ɗan ci abincin nan ko yaya yake.
Gaskiya ba zan iya cin abincin nan ba yanzu. Na ci ba zai shiga ba.
Wa alaikum salam. Lafiya ƙalau.
Da fatan kana cikin farin ciki da ƙoshin lafiya.
Ke kin ga alamun cewa ni ina cikin farin cikin da wata walwala yanzu?
Subhanallah, yaya, me yake faruwa?
Ba ki san halin da nake ciki ba kenan. Me ya kawo ki?
Abubuwa da yawa.
Za ki iya faɗa su, ina jin ki.
To yaya, ta yaya ni zan gaya maka magana? Kullum idan na zo kana cikin ɓacin rai, ta ciki tafi, a'a kaza, a'a kaza yaya. To sai na ka bani dama sannan zan iya gaya ma ne.
Kina riskata a yanayin ne shi yasa. Ni ma ba haka nake ba ai. Ba shi ɗin ba ne ni da za a ce kullum ina haɗe rai ko ina waye kaza da sauransu. Sai an yi abun wani rashin kyautawa sai ne farin ciki, ba haka nake ba. Gaya mun me yake tafe da ke.
To dama yaya, abin da ya daɗe ne yake cikin raina nake so in gaya maka. Yaya, da gaske ina ƙaunar ka.
So wani ganin laifi mai sanya rashi yayi ajiya a jiki tamkar zubin dashi ba daban ba da na musu.
Hajiya, jikinsa yana samun sauƙi sosai. Insha Allahu idan wannan ruwan ya ƙare zai samu sauƙi.
To Allah ya sa.
Saboda haka ina so ku bar shi ya yi bacci zuwa ruwan ya ƙare.
To amma likita, yanzu ya za a yi? Ya ake ciki?
Ina so za mu yi magana da ke. Za ki iya fita mu yi magana.
To shi kenan.
Ina jin zuciyata tana yi min ba daɗi. Da na zauna ne tunani sai na duba cewa to ai kai ne sila. Kuma na ga ba nisa kai da ni ba, kana kusa da ni. Shine kawai na yanke hukunci in zo in gaya maka.
Kina so na normal so. A ina son ki mana, ki ba uwata bace? Ni ma ina son ki.
Yaya, so so irin na soyayya. Yaya, zan iya rayuwa in babu kai ba? Yadda nake ji a zuciyana yana yi min zafi sosai.
Shekara ki nawa?
Yaya, na zo in yi magana.
Duk shekarun da kika yi a baya baki iya rayuwa ba ni ba, sai yanzu saboda ki rainin hankali ki wani ce kin ga Fatima, ina son ki na yar uwata. Bayan haka ba ne maki wani kallon soyayya, a kanwata nake kallon ki, kin ji?
Yaya, ya kamata ka karɓi soyayyata. Kar ka watsa min ƙasa a ido. Yaya, kana ta dakon soyayya yarinyar da bata san ma kana yi ba. Allah ya ga abin da ya gani ma da ya ɗauki hairanan yanzu ta tafi. Yaya, ya kamata ka ƙaunace ni, ni ma abin ƙauna ce.
Ki haka tarbiyyar ki take? Zan zazzabga maki mari.
Yaya, wai menene matsalar ka da ni? Ni ma ban kai wacce zaka so ni ba ne.
To bari ki ji, ko da zan iya karɓar ki a matsayin wacce za mu yi soyayyar da kike faɗa, wannan kalmar da kika faɗa ta rusa, ta rusa komai.
Wace kalma?
Tashi ki tafi. To zauna, ni bara in tafi. Ke.
A binciken da muka yi, Hajiya, gaskiya abin da yake damun ɗanki aure yake so.
Aure yake so?
Tabbas Hajiya, ku yi masa aure. Saboda in dai ba aure aka yi masa ba, to wannan ciwon cikin da ke yawan damunsa gaskiya ba zai rabu da shi ba. Amma idan har aka yi masa aure, to insha Allahu ba shi ba wannan ciwon cikin.
Malam, dama ai duk hukuncin da aka yanke a cikin fushi, daga ƙarshen shi sai an yi da na sani.
Ni duk ba wannan ne daman ba. So nake in san a ina Imrana yake, in je in ɗauko shi in dawo da shi gida. Saboda na san labari zai je wa Alhaji Bashir. Zan yi haka ne don in tabbatar wa da shi Alhaji Bashir cewa wannan tunani nasa da shi da koma waye yake tare da shi na Imrana ne ya aikata wannan abun, ba shi ya aikata ba. Wannan shine abin da yake kai kawo a zuciyata.
To malam, yanzu dai ka yi addu'a da fatan cewa ba Imrana ne ya ɗauke ta ba.
Safiya, wannan wace irin magana ce? Wato kenan dama ko gaske ne ko ba gaske ba kina sane da ina Imrana da ita wannan yarinya suke kenan. Kika bari aka tozarta ni, aka kai ni cikin barayi da 'yan iska aka kulle. Wato kin zaɓi ɗanki kenan kin bar ni ne.
Haba malam. Haba malam, ba zaɓar ɗa na yi na barka ba malam.
To me?
Kawai malam, ni dai abin da nake nufi Allah ya sa ba shi ne ya ɗauke ta ba, saboda ba a shaidar ɗan yau.
Yau wato babba na yau fa shi ana shaidarsa. Safiya, wannan maganganun naki suna nuna cewa kin san inda Imrana yake kawai.
A'a, ni ban san inda Imrana yake ba.
Ba zai yiwu ba, bakin ku ɗaya. Kin dai zaɓi ɗanki ne kawai, ni kin bar ni.
Ya za a iya zaɓi ɗana in barka? Kafin in samu ɗan wa na fara sani ne ba kai na fara sani ba da zan ɗauki ɗa in barka?
To amma da kika ɗauki zafi sanda abin ya faru da na zo na gaya miki, ai ni ba kya tausaya min, ɗan kawai kike tausayawa. Kin manta abubuwan da kika yi a nan?
Ya ba dole in yi ba haka kawai ka zo gida ɗa guda ɗaya ka kore shi ka ce ya tafi, ya kake so in yi?
Wannan tafiyar da na yi caji ofis da an zace da ni kurkuku ba ruwanki.
Yo ni kafa na nawa ina zuwa suna kore na suna cin mutunci na, amma cin mutunci ne ai ba kai kaɗai aka ci mutuncin ka ba, har ƴaƴan da na haifa ma sun kore ni sun ci mutunci na a police station.
Mata.
So ne, so ne, so ne, so ne, so ne, so ne, so ne.
Ya ana hutawa ne?
Huta nake, sai aka yaya.
Ba abin da aka kawai dama na zo ne.
Ka zo ka yi me? Na gaya maka ka daina hayyaƙe min saboda ni ba Zara ba ce. Baka ji abin da na gaya maka ba kenan ko? Wannan shishigin da kake yi min bana buƙatar sa.
Banda abin ki ke ma dole in shishige miki ai. Dole kan abin da kake so dole ai kana tare da shi, ko ba gaskiya ba? Kuma kin ga son ki ya riga da ya dabaibaye min zuciyata. Oh.
Gaskiya kana da abin dariya.
Allah wallahi.
Sanwa.
San ki mana.
Yanzu kana ji na? Ka tashi ka je ka duba min kaga Al'amin ya fita ko yana nan. In ka duba shi sai ka da ka zo mu ci gaba da hira.
Ta. Ba matsala.
So ne, so ne, so ne,
Allah ya sauke.
Yau, Usman. Na gajiya. Wai ina mai gadin nan yake ne?
Gaskiya ban san ina ne inda ya shiga saboda ni gaskiya ba magana nake mai sosai kuma ban tambayi wani ko ina ne je.
To je ka, je ka Malam Usman, je ka, je ka. Na gajiya. Wannan kwalliyar da kika yi sai na bada tukwicinta. A'a.
Kawai kenan. To ina godiya.
Ina za ki je haka?
Wallahi zan ɗan je nan anguwa ne amma ba jimawa zan yi ba, yanzu zan dawo.
Unguwa ina?
Maƙota.
To da ɗan nisa?
Mm-mm. Ba nisa.
To. Kai. Amma dai ni zan kai ki ko? Dan ba zan yadda ki je ki hau wani a daidaita sahu ya kai ki ba, ko kuma ki je ki bi layi yan bana bakwan nan su zo su far miki. A'a, ba zai yiwu ba. Baki san me na zo na yi ba kan a nan gurin ina jira ba, kawai ki ƙyale ni.
Kawo kenan.
Eh.
Aya haka?
Aha, ai amma gama. Wannan shine tukwicin da na ce sai na bayar na wannan kwalliyar. Ba zan yadda wani ya gane min ki haka ba ai.
Ina godiya kawo.
Yawwa. A'a, ta rasulu. Ko na ce tsahare. Allah wallahi. Ta waje na ba, mu je mota.
Wani abu ko?
To kai Magaji, kai ma in ban da abinka. Me za ka yi da yarinyar nan ne? Na rasa menene yasa ka damu da wannan yarinyar.
Ai wallahi tallahi mamsi ina ƙaunata. Eh, wallahi ina ƙaunata a zuciyata. Kawai abin da zai faru mamsi, ki je ki samu my dad.
To.
Ki kota mai wannan maganan kawai a ya wuce wajen, saboda Allah ma san abin da ya to. Ni fa mamsi ko iya aure na ne kawai a ɗora. To me ya haɗa mu da su?
Gaskiya. Wallahi.
Kowa ba kansa ya sani ba.
Haka ne.
Nan ɗanki ya zama ango ai sai budiri. Allah wallahi.
Ai ba wanda ya isa ya faɗa. Ya ce uwar sarki wai kanta da ƙaho. Wallahi tallahi na san tsire shi za a yi.
Allah shi ƙara miki lafiya mamsi. Allah ya tsare mun ke. Ni shi yasa fa nake ƙara to ban dai shikenan dai.
To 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 to. Ni fa na riga na zo boda.
Ah, kawu.
Iyakaci na kenan nan.
Gaskiya ne, hakan ma kayi ƙoƙari.
Ga sakonki.
To, na gode da jazakallahu khairan bil janna.
Sai tambaya ta ta ƙarshe.
Me ce?
To, wai Fatima har yanzu baki da tsayayye?
Tsayayye kuma kawu? Babu.
So ne na yi kamuwa, so ne ya yi ɗarsuwa.
Shikenan, Allah ya kawo shi cikin aminci.
Amin kawai. Na gode.
To.
A huta gajiya.
A fito lafiya.
Na gode.
So idan ya kai so ba shi rabe maka hauka da hankali. Yayi girma zuciya ta kai kere wa munzali. So ne, so ne ya shige mini.
Kinga mai da wukar, babu komai tsakaninmu.
Face zumuncin da data ta hada.
Wannan wace iriyar data ce?
A1 data ita take kawo ta gidan nan domin kana amfani da ita tana da ƙarfin network, shi sa take amfani da hotspot ɗina.
Gaskiya ni dai daga yau kawai ka nuna mata yadda za ta riƙa siyan datan nan da kanta.
Shikenan? Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku ɗauko manhajar A1 Data ku yi rijista.
Nan take ku fara ɗibar garaɓasa.
A1 Data nan ne kololuwa wajen samar da data mai gwaɓi. Za ku sayi data ko katin waya da TV cable subscription kamar DSTV ko TV da Star Times. Ana biyan kuɗin wuta da ruwa da A1 Data. Ƙarin abin burgewa, suna mayar da katin waya gundarin kuɗi nan take ga wanda ya kuskure wajen saka kati, siyan pin na WAEC, NECO, duka ana yi a A1 Data. A1 Data, igiyar ƙulla zumunci mai armashi.
Kutubo Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tashe ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tashe za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tashe tashi wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka.
Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
To mu gino ƙauna a kyakkyawan tubali wanda baya
Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Da girman
Ayo Allah na. Kana zaune? Alhaji ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
To ya aka ji da kuma waɗannan abubuwa suna ta faruwa?
Eh wallahi haka abu yake.
Ka san ka haifi ɗa ne baka haifi halinsa ba. Yanzu wannan abin da Hairana ta aikata, waye zaton za ta iya aikata wannan?
Yanzu dai faɗa abin da ya kawo ki. Ki je kai tsaye me yake tafa da ke. Ba sai kin tsaya kina wani kwana-kwana ba.
Hawa Alhaji. Daga kuma na zo in jajanta maka?
To.
Shi kenan sai zama matsala?
Ok, to na ji, ci gaba, faɗi saƙon da kika zo da shi.
Maganan Magaji ne. Alhaji, me zai hana a ɗaura auren Magaji ko da ba za a yi taron biki ba? Saboda wallahi Magaji na cikin wani halin. Ko abinci baya iya ci.
Shi Magajin?
Kwarai kuwa.
To abin da nake so ke yanzu, in ban da rashin hankali da shashanci. Kuma kin nuna min cewa damuwa ta ba damuwa ki bace. Ina cikin wannan damuwa zaki zo ki kawo min wani zancen auren Magaji. Shi kaɗai ne da a nan gidan? Shi kaɗai aka fasa aurensa? Kowa bai damu ba sai shi? To ba Magaji ba, Magajiya.
To daga magana sai cibi ya zama ƙari?
Eh. Kin ga abin da nake so ki gane, tunda na lura ke abin da ke ranki shine damuwarki, ba abin da yake damuna ba. Magana auren Magaji an fasa ta, babu ita kwata-kwata.
An fasa?
Kar ki ƙara yi min magana ba auren Magaji. Eh, an fasa. Inda aka fasa na kowa an fasa nasa. Ko shine shafaffe da mai shi yafi kowa.
Shikenan duk 'ya'yana da suke cikin gidan nan su ba 'ya'ya ba ne ba kenan.
So ne, so ne, so ne.
Yanzu Hairana tun da ta bar gidan nan matsala ba ta ƙare ba. Zara fa tana can fa tana cikin baƙin ciki. Maimakon a ce ta samu farin ciki, ta samu walwala a cikin zuciyarta, amma tana cikin baƙin ciki. Eh? A wai a ce mu a matsayinmu na iyayenta mun kasa yi mata ko mun kasa ba ta farin ciki. Gaskiya wani abin bai min daɗi ba. Kwata-kwata bai min daɗi ba wallahi. In na ce wani abin ya min daɗi na yi ƙarya. Ka je ka ga halin da ‘yarka take ciki. Eh? Ta ɗau soyayyar yaron nan ta saka a ranta, wannan yaron ba damuwa da ta bai san ma tana yi ba. Ta ɗau soyayyarsa ta sa a ranta, tana neman rayuwarta ta salwanta, rayuwarta ta lalace. Kai kuma na ga kwata-kwata gaba ɗaya abin nan ma bai dame ka ba, bai ɗaɗa ka da ƙasa ba abin da ya dame ka.
Ni ko abin ma daɗi yake. Kin san me yasa? Ki kwantar da hankalinki kawai. Wato duk irin wannan abin jarrabawa ce daga Allah, kuma yana sanai ya jarabce mu da haka, kuma komai ya zo ƙarshe. Ba dai magana ba ce kuma akan Zahara, to kwantar da hankalinki. Babu wani abu da zai same ta. Ba wani abu.
Na gaji da cewa in kwantar da hankalina, kullum ca in kwantar da hankalina. Ba yau ba, ba jiya ba, gobe ba, yau wajen kwana nawa gashi nan sati ɗaya, yau fa Monday fa.
Sati ya sake zuwa shiru kake ji, ba wani mataki da ka ɗauka a kai.
To yanzu da kika ɗaga hankalin naki, me ya faru? Kina gani fa gaba ɗaya kullum ba annuri fuskarki. Kina gani fa cuta in kika yi wasa sai ta iya shiga ki aka, amma ki kwantar da hankalinki za ki gani a sannan hankali za mu yaki ce. Ya zamani kinga yarinyar nan mai kama da ke ta yi sabon update.
Ka ga Allah ka rabu da ni da wannan maganar. Ni ka bari in ji takaicin da abin da 'yata take ciki. Na da wani upgrade ko update, ni me ya dame ni da wani abubuwan nata? Ka ƙyale ni kawai in ji da abin da nake ciki. Ni ta 'yata nake yi.
Shikenan. Shikenan, ni dai na gaya miki.
Ai ni na ga alama sauƙi kawai jini na ya hau a gidan nan. Ko ba za a ga haka ba wallahi insha Allah.
Magaji.
Mama.
Kamar yadda ka bani saƙo. Na je na samu Alhaji na yi magana da shi.
Masha Allah.
Abin da nake so da kai Magaji. Abin da ya faru jiya, ya faru shekaran jiya, shi ya faru yau. Na baka shawara ka cire yarinyar nan daga ranka. Kai kake son ta ba ita take son ka ba. Ita ba son ka take ba, ba ma ka gabanta. Me yasa ba ka ji?
Ai mama, tsakanin ni da ita fa.
Ka ga rufe min baki, ni auren zumuncin nan ba na son shi. Ba na son shi na gaya maka. Amin.
Abin da ya sa kika ga fa mama ina ta lallaɓawa a samu a yi al'amarin nan. Wallahi ba komai ba ne ba. Kawai saboda kada in je in jangolo muku ne, kuma in na jangolo wallahi ta shafi kowa. Wallahi sai ta shafi kowa.
Allah ya shirye ka, zan maka addu'a Allah ya ƙara shirya min kai, ka ji ko?
Amin mama, amin.
Aure lokaci yake da shi. Idan lokaci ya Magaji, babu wanda ya isa ya kawar da lokacin nan sai ka yi aure.
Kuma dai mama ai a duba. To ai mun aure kawai, a mun aure kawai.
Insha Allah.
Dadi. Na gani ya kamata a ce mun haƙura da neman Hairana haka.
Me yasa Al'amin? Wani abu ne ya faru?
A halin yanzu, Hairana ta yi aure.
Aure kuma? Aure fa ka ce Al'amin.
Ah, haba. Ta ya za a yi Hairana ta yi aure ba tare da sanin iyayenta ba?
Dadi, yaya za a yi Hairana ta iya fita ta bar gida ba tare da sanin iyayenta ba, kuma aure ya mata wahala?
To kai aka yi ka sani?
Ina so in kai ku gurin da za ku tabbatar da haka. Gurin da aka ce Imran ɗin yake, idan na kai ku can, za ku gaskata abin da nake faɗi.
To yanzu ina Hairana?
Babu wanda ya san inda take. Amma idan muka je can gurin da Imran ɗin yake, a nan za ku samu amsar tambayar ku.
Yanzu abin da za a yi, ka kira Malam Musa, ta sa shi a gaba saboda ya je ya gani da idonsa. Shi yake cewa ɗansa ba zai iya fitar da Hairana daga gidan nan ta tafi wani waje ba. To idan ya je ya gani da idonsa sai ya yarda. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Amin wa alaikum salam. Amin wa alaikum salam. Zauna? Muna zaune wallahi.
Muna tattaunawa ne kawai sai ga Allah ya kawo ki.
Ina kwana ina, ina gajiya. Bari in ɗauko miki ruwa.
Hajiya, ya gida? Wani bai kama mata mai sanyi ba dai ko?
Ina inda za ta iya da ruwan sanyi. Sannu ina hanya. Sannu.
Sassauci mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sassauci Allah ya ji ƙan iyayenka. Sassauci Allah ya albarkaci kamfaninka. Duk wannan al'umma ne suke faɗa saboda sun yi amfani da magungunanmu kuma sun samu dace cikin izinin Ubangiji. Idan kana so ka tabbatar da magana ta, to ka shiga shafukanmu da suke TikTok, Instagram ko Facebook, za ka ji yadda al'umma suke godiya da fatar alkhairi. Masha Allah. Sassauci Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna, musamman maganin masturbation, wato wasa da al'aura, istimina'i kenan. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Akwai ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa ko yamutsewar fata. Kai idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru babu ko ɓatan wata. To albishirinku, mun haɗa muku ingantattun magunguna waɗanda ake amfani da su cikin sati 2 zuwa 3 a yi flushing ɗin duk wani problem da ya haifar a jikin ɗan adam. Wannan magani da kuke gani shi muke bayarwa ake amfani da shi game da matsalar masturbation. Kun gan su kala uku ne. Wannan aƙalla akwai itatuwa a ciki sun kai kala 20. Duka ana haɗa su ne duk wani matsalar da ke mararka ko al'aurarka duk za ka yi flushing ɗinsa ka rabu da waɗannan matsalolin. Sha ake yi da shayi ko kunu. Wannan kuma shafa shi ake yi, a gaba ake shafa shi, duk ƙanƙancewar gaba to idan ka shafa zai sakar maka da jijiyoyin al'aurarka kaga ya samu yadda ake so bi iznillah. Wannan kuma turare ne, hayaƙi kenan. Hayaƙi ake yi da shi domin ko da a ce iska ya shiga jikinka a lokacin da kake aikata istimina'i, to zai dakatar da wannan iskan shi wannan turaren. Sai ka yi amfani da magungunanka domin ka ga ka samu lafiya cikin ƙanƙanin lokaci. Idan ba haka ba za ka je ka ta amfani da magungunan sanyi ne, magungunan menene da sauransu, ka ga ba sa maka aiki. To sai mun haɗa maka complete treatment na masturbation, ka yi amfani da wannan hayaƙin da wannan mai ɗin da kuma wannan na sha da shayin. Insha Allah duk ƙarfinsa a jikinka za ka rabu da shi. Akwai mata da suke fama da irin waɗannan matsalolin. Mukan ba su wannan ne, tafasa shi ake yi. Za a je a tafasa shi ne a riƙa shan ruwan. To duk matsalar da ke al'aurarki, ko da a ce kina samun rikicin al'ada ko kuma matsala irin na rashin aihuwa ko kuma matsala irin dai al'auran mace, to duk matsala kowane iri ne, insha Allah idan ta yi amfani da wannan maganin, sai godiya, za a samu nasara bi iznillah. Akwai masu fama da matsalar ulcer kuma ba mu bar ku a baya ba. Wannan maganin shi muke bayarwa wa masu matsalar ulcer. Ulcer ko da a ce ta shekara 10 ne a jikinka, bijahi sayyidina Rasulullah, idan ka yi amfani da shi za ka yi flushing ɗin wannan problem ɗin. Muna da ofis a Nijar cikin garin Maradi, muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire, muna da ofis a ƙasar Saudiya, muna da ofis a Benin. A ƙasar mu Najeriya kuma muna da ofis a cikin garin Kano, muna da shi a Lagos, Sokoto, Maiduguri, Abuja da kuma Bauchi, kuma garin Kaduna. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya. Saƙonka zai isa gare ka cikin ƙanƙanin lokaci. Bijahi Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Wai me yake faruwa ne? Naga kina ta wannan abin.
Na fuskanci kamar ku 'ya'yan wacce aka kawo mara lafiya ne ko? A da Allah, ina mijin nata yake? Ina son ganin sa.
Ni ne mijin. Likita ya sanar da cewa my love ɗina tana da juna biyu.
Ciki fa yake magana.
Ba na son waɗannan maganganun. Abun kunya na aikata?
Kuma ina jin fa 'yan biyu za ta haifa.
Wonderful Movie Tone. Wannan karan shirin ya zo da sabon salo ne wanda ba ku yi tsammaninsa ba, domin kuwa an shirya ne da dabaru da kuma kisisina da kuma salo irin na rubutu na musamman. Mijin Hajiya. Hajiya. Sabon zama.
Baban Faisal, wai ina so ɓanna?
Ka gan shi Yana ciki.
Yana ciki? A yau za a ga hauka a gidan nan.
Mun wanke Kano, mun wanke Jigawa, mun wanke Lagos.
Inna lillahi. Baban Faisal yau ya sha ƙwaya. Yana ta faman yi wa gate wanka, an hana shi, an hana shi, ya ƙi ya daina.
Mijin Hajiya. Hajiya.
Me kika saka baban Faisal a shayi sha?
Zakami.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Kaza za mu ga min abinci da lemo da ayaba da ƴar madara haka. Ku ƙoƙari gurin buri buri da ta gane mu.
Turkashi Hajiya da sabon ciki, ango kuma ya ce lallai yana buƙatar cikinsa. Turka turkashi ne da kuma tashin hankali, shin tana haifewar ko kuma ba ta haifewar? Mijin Hajiya Sabon Zama.
Ni gaskiya na gaji da ganin bakin ciki a cikin gidan nan.
Tab, gaskiya akwai matsala.
To yanzu fi sabilillahi idan Hajiya ta mutu kenan da wani idan mutane za su riƙa kallo na?
Ka daina faɗin wannan magana.
Wallahi baka isa ba. Duk abin da kake yi da shi ni ma ina ji da shi. Wato ka je ka yi nasarar zuba wa matata guba a cikin abu, kana so ka zo mata da ciki ko? To baka isa ba wallahi, in ta mutu sai na yi shari'a da kai, ka ji na gaya maka.
Inna lillahi. Wace da mutu?
Mashirin shirin Umar Wonderful, wanda ya ba da umarni Baban nan One Boy. Mijin Hajiya Sabon Zama.
Dan Allah ku kula ni, dan Allah da Annabi, dan Allah ku kula ni. Hajiya.
Mijin Hajiya.
Zai fara zuwar muku daga ranar 16 ga watan Jun duk ranar Litinin a tashar Algaita ƙarfe 8 na dare a YouTube kuma.
Wonderful Movie Tone, a nan ne kaɗai wannan shirin zai ci gaba da zo muku da zarar mun fara sakinsa.